الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad, salawatu rabbi wa salamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan bin sunnarsa, ya kare mu daga dukkan sharrin rayuwa da dukkan sharrin mutuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan ƙasa ta mu Najeriya ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya tare da sauran jihohinmu. Ma'abota haja da buƙatu daban-daban, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya wa kowa hajarsa da buƙatarsa ta alkhairi. Matattu da suka gabata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, ya yi musu rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare su tare da mu baki ɗaya. Dukkan matsaloli da suke damun wannan ƙasa ta mu Najeriya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana agaji da ɗauki daga wajen su subhanahu wata'ala. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. A taƙaice za mu ɗan yi tsokaci game da abin da ya shafi issue na wannan bawan Allah Seaman Abbas, mijin Husaina Ilyas, wanda labarin su ba ɓoyayyen labari ba ne kuma ba sabon labari ba ne. Illa iyaka wannan dai magana da muka zo da ita, ita ce takan iya ta zama sabuwa, tunda dukkanin kiraye-kirayen da malamai suka dinga yi da sauran manyan mutane suka dinga yi a game da abin da ya shafi issue na Seaman Abbas, kowa dai ya ga abin da yanda aka dinga zuwa aka yanda aka dinga kai ruwa rana. Da farko ana magana ne ta a samu a yi masa adalci wajen ganin cewa an nema masa magani ya ci gaba da aiki. So daga bisani kuma abin da mutane suke tunanin zai faru ba shi ne faru ba, duk da dai wasu sun yi hasashen cewa ƙarshe dai daman za a yi dismissing ɗin shi, ma'ana za a kore shi daga aiki. So amma dai ba shi ne abin da mutane suka dinga fata ba. Abin da aka yi fata, a fito da shi, a masa adalci, a nema masa magani, ya ci gaba da aiki, wanda daga bisani hoto ya bayyana cewa an yi dismissing ɗinsa daga aiki, wanda kusan malamai sun fito sun yi magana, sun yi tsokaci game da wannan dismissing da aka yi nashi, saboda ba a fito an bayyana wa duniya me yayi ba, ba a fito an bayyana wa duniya menene asalin abin da yayi. So wannan ta sa malamai, kamar akwai malaminmu Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda shi ma ya fito ya yi tsokaci game da haka, inda yake bayyana cewa dole malamai su sa baki game da abin da ya shafi harka ta soja. Domin me? Domin suna da 'ya'ya, suna da ƙanne wanda suka tura, wanda malamin ya yi bayani ma shi kanshi yana da ƙanne guda biyu wanda mahaifinsu guda ɗaya, wanda suna aikin soja. To maganan ma a ce ba za a sa baki ba, dole sai an sa baki, tunda abu ne wanda ya shafi al'umma. So kai tsaye ba ina so in baku bayani game da abin da malam ya ce ba ne, a'a, ina so in muku bayani kai tsaye game da abin da ya faru daga daren jiya. Dukkan wanda ya bibi social media zai ga bidiyon da yake yawo na lokacin da ake wato ainihin ake, me zan kira shi da Hausa, ake dai yi wa Seaman Abbas bayanan laifukansa da yayi. A taƙaice dai, daga cikin abin da na saurara na abubuwan da aka kalubalanci Seaman Abbas shine Seaman Abbas ya kasance yana surutu, yana faɗin maganganu a daidai lokacin da shi kwamandan nasu yake jawabi ko kuma yake yin wani abu wanda ya kamata su tsaya su saurare shi. To shi kuma Seaman Abbas sai ya zo yana ta surutai, wanda surutan ba surutai ba ne masu amfani, wanda aka yi ƙoƙarin a ga ya daina wannan surutun, bai daina ba. Sai aka umarci Seaman Abbas da ya kai kanshi wani ɗaki inda shi aka killace domin saka dukkan wani wanda yake mai laifi, wanda da Turanci suke kiran shi guard room, wanda da Turanci suke kiran shi guard room, wanda ya ƙi yin wannan abin da aka umarce shi ya yi kafin a sa a karɓo bindiga. Nake muku bayani.
So bayan an umarce shi da ya kai kanshi wannan ɗaki, ya ƙi kai kansa. To shi ne kwamandan nasu ya ba da dama ya ce a je a karɓo wannan bindiga a hannun Seaman Abbas, wanda dukkanin wanda ya bibiyi kafa sada zumunta ya ga yadda aka yi ƙoƙarin karɓo wannan bindiga a hannun Seaman Abbas, wanda daga bisani abin ya nemi ya zama kamar rikici dan ya ƙi yadda a karɓo wannan bindigar tashi, wanda a yanda dai muka gani a faifan bidiyo, harsashi ya dinga tashi. Kamar wani feji da muka gani wanda yake da alaƙa da sojoji sun yi magana cewa an yi barin harsashi ya kai 32. So wanda kuma a cikin bayanin da na ji, wanda shi na ji kuma shi na gani, suna maganar at least ya harba harsashi guda 16, wanda in kisa ne ya kashe mutum 16 kenan. A yanda shi mai bayani yake bayani, wanda in kisa ne ya kashe mutum 16 kenan. Wanda a shi yanda wanda yake bayani yake cewa in ya so da aka kai shi kotu, da aka kai Seaman Abbas kotu, dukkanin laifin da aka caje shi ya yadda ya yi. Ya ce amma abin da ya kamata a caje Seaman Abbas shine ya yi attempting ɗin kashe 'yan uwansa ma'aikata. Domin me? A doka ta soja ko doka ta aiki wanda ake ba wa bindiga, dole dukkanin harsashi da ya fita sai ka yi bayanin ya aka ya fita. Wanda ko da bai zo ya yi bayanin ya aka ya fita ba a wannan ɓangaren, a wannan gabar, su sanin kansu ne sun sanya aka yi wannan harsashi ya fita. An yi ƙoƙarin karɓar makami ne daga hannunsa, bai ba da dama ba, shine dalilin da ya sa harsashi ya fita. And then mu koma baya, daga cikin waɗanda suka san harka ta tsaro, suka san harka ta soja, sun zo sun mana bayani game da cewa in ana so a karɓi bindiga sai dai a sa ka ka je ka maida ta inda ka karɓo ta. So me yasa ba a sa Seaman Abbas ya je ya maida bindigar ba, aka ce a ƙwace ta? Waɗannan duk abubuwa ne wanda ya kamata a kalle su. So a Najeriya dai gaskiya dukkan wanda aka yi wani abu, in dai kai ƙarami ne, to dole sai dai ka dangana. Mu dai fatan mu dukkan wata inda baraka take, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi da agaji da rangwame daga wajen Subhanahu wata'ala. Daga cikin jami'an tsaro waɗanda suke lalatattu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sauya su zuwa ga mutanen kirki in masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin su, ya mana maganin su. Muna roƙon ta Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi da agaji daga wannan, daga ta inda muke zato da ta inda ba ma zato, ya taimake mu, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah, muna fatan Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka a dukkanin abin da muke, ya kare mu daga dukkan fitintunin zamani. Mu sake haɗuwa a karo na gaba.